Waye zai yi gwamna ba zarge shi ba, ƙyale ƙorafi mun gama yarda da kai, gwamnan Bauchi MA baka cuce mu ba.
Waye zai yi gwamna ba a zarge shi ba, ƙyale ƙorafi mun gama yarda da kai, gwamnan Bauchi MA baka cuce mu ba.
Farko za mu fara da makagin mu ne, don shi Rabbana mai.
Indo, Indo.
Lafiya mai gida, da irin wannan sauri haka?
Ai ba mu ci ta zama ba, Indo.
Me ke faruwa?
Yanzu haka ina gaya miki, an turo wakilai za su shigo cikin karkaran nan tamu. Ina kwance a cikin ɗaki nake ji a rediyo za su shigo cikin karkaran nan tamu, za su zo su mana ayyukan da ya dace. Yanzu haka cikin gari ya harke da ayyuka na mai girma gwamna.
Amma mutane butulu ne. Yana irin wannan ayyuka a gari shine suke ta kushe shi, suke ta zagin shi.
Yanzu haka mai gari ne yake kira mutanen karkara za su zo, sabida akwai wakilan da aka turo su, za su zo su mana ayyukan da ya dace. Kin ga ruwa, wuta, ga bohula nan, ga makarantu, ga tsaro, ga baki ɗaya an buɗe su, kuma aiki yana ta kan kankama.
To magana albashi da na jifa, an ce ya riƙe kuɗin jama'a.
Bai riƙe kuɗin kowa ba, albashi an biya su na wata uku uku, kowa an biya shi. Yanzu haka mai gari yana kiran mutanen gari ne saboda wakilai da su zo. Ni ma shi yasa kika gani a gurguje.
Gaskiya mutane ba sa da adalci. Ya kamata shugaba a masa kyakkyawan fahimta. Ya kamata shugaba in yayi abin da bai dace ba, ya kamata a taya shi da addu'a, ba a tsaya ana zagin shi a gari ana kushe shi ba. Ballantana ma na san ba zai, yanda ka faɗi wannan maganganun kan, ba zai yi abin da na kuskure ba. Gaskiya bai kamata ba.
Wallahi ni ma yanzu haka ina gaya miki sauri sauri nake yi in je fada in zauna sabida suna nan zuwa ma'aikata.
Allah ya ba da sa'a mai gida, Allah ya sa a dace.
Zai yi gwamna ba zarge shi ba, ƙyale ƙorafi mun gama yarda da kai, gwamnan Bauchi MA baka cuce mu ba.
Waye zai yi gwamna ba a zarge shi ba, ƙyale ƙorafi mun gama yarda da kai, gwamnan Bauchi MA baka cuce mu ba.
Farko za mu fara da makagin mu ne, don shi Rabbana mai jin fatan mu ne, mai jin addu'o'in mu da karɓar su ne, kuma mai yafiya lau bisa laifin mu ne. Allah wahidun kai mahalicin mu ne, son ka muke buƙata ba na zuwa ba.
Na Lado.
Waziri.
Yaushe a gari?
Waziri, ka bari ko? Wallahi waziri, tun bayan bari na ƙauyen nan. Kuke kuke da ni karin bar ƙauyen nan.
Wannan haka yake.
Wallahi na bar ƙauyen nan wai ni na tafi cikin rani ko bariki ko. Ina ji na ni na isa. Wallahi da na ji aka nuna mun ni ba kowa ba ne, ni gashashe ne. In ban da tsiya babu abin da na tarar. Ina can na samu labarin mai girma gwamnan jiha na, Barista Abdullahi Abubakar Damsu Kwaya.
Wannan haka yake. Wannan haka yake.
Na ji a rediyo irin ayyuka na alheri da ya buɗe a jihar Bauchi. Sannan na ji an ce ma'aikatan jihar Bauchi an biya su albashi wata uku uku. Na ce to duk yanda nake dan haɗa kayana in dawo jiha na. Don duk garin da aka ce da a biya bashin ma'aikata wata uku kasa akwai walwala wajen.
Sosai ma kuwa.
Na ce dan dawo, daman da a baya na gudu ne baki na jama'a an fara jita jita gwamna baya ban alheri, baya ban alheri, to mun ga ban alheri. Albashi yana zuwa kan kari, ga project an buɗe. Na ce dole dan dawo gari na ni ma a yi da ni. Bara a bar na yawon bariki ban dawo da tsufa na rasa gane ina ne.
To ai na Lado, ni ai daga gona nake. Ko ba haka ba, yanzu haka mai gari ya tara gangami, baƙi ne suka zo, suna nan tare a fada. Ai tamu ne ta da mu je mu ɗauki jaka mu tafi.
Gaske ne, gwamna ne mai farar aniya. Bauchi mun gode. A fagen yaƙi, ai jarumi shi za ya tsaya. Bauchi mun gode. Na yi bincike, wannan gwamnan za ya iya. Bauchi mun gode. Shi za ya yo aniya, waƙa ta yau za na biya. Bauchi
Daɗi ganin ku a wannan karkara namu. Na ji daɗin goron gayyatar da na bayar a karkarar nan tawa. Na ce kowa da kowa ya iso nan fada. Mai girma gwamna ya turo wakilai su zo nan karkara tamu su ji me ke tafiya a karkara tamu, su ji koke-kokenmu ko yauwa, su ji koke-kokenmu me ke tafiya. Ya turo wakilai, za ku ji daga bakinsu. Wakilai ga sunan haka. Mai girma, bismillah.
Alhamdulillahi, mun gode wa Allah da ya kawo mu wannan karkara lafiya. Don haka ba wani abu ba ne ya kawo mu wannan karkara, mun zo ne sabida mai girma gwamna ya ce ba za a yi banda ku ba. Wannan karkara ya ce sai an yi da ita, irin project ɗin da ya ayyukan da ya shirya, ya ce kuma akwai wakilansa kamar irin su Alhaji Ukasha Baban Karatu, akwai irin su Champion Ɗan Yusufule, ya ce wakilansa ne, don haka su turo wakilansu su ma, don haka su kawo ci gaba wannan karkara. Don haka shine muka zo mu samu mu isar da kai, mu sanar da kai. Don haka idan akwai wasu matsalolinku da kuke fama da su, mu kuma da mu muku izini, da mu kai wa mai girma gwamna, shi kuma ya duba da idon rahama ya kawo muku wannan ci gaba jami'a wannan karkara.
Alhamdulillah, mun ji daɗi da zuwanku wannan gari namu. Mu kuwa muke da damuwoyi da yawa kala-kala, kamar irin su asibitoci, kamar irin su hanya, ga ruwa, ga wuta ba mu da shi, ga in damuna ya zo hanyar mu ya lalace, ga uwa uba ma asibiti, ga matanmu masu juna biyu, ga yara ƙanana wanda haka da mu iya kai su asibitin nan ba ma'aikata. Saboda haka muke so, tunda Allah ya kawo ku wannan karkara namu, a kai koke-kokenmu ya zuwa gaban mai girma gwamna. Kuma mun ji daɗi da zuwan ku wannan karkara tamu. Allah ya saka wa mai girma gwamna da alheri, Allah ya maimaita, Allah kuma ya mai da ku gida lafiya.
To mu ai ranka ya daɗe, babu abin da za mu ce sai godiya. Wannan abun da aka yi, Allah ya saka da alheri.
Alhamdulillah, ni na fi kowa farin ciki ko? Mun ji daɗin wannan abu, mun gode, mun gode. To maimakon a tashi haka, to malam limami, bismillah, za ka iya mana addu'a a wajen nan. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
Barista MA bai ci amanan kowa ba, wanda ya ci amana, amana za ta ci shi da'a.
Kai ba maganan da fa kake yi fa ba zai taɓa yiwuwa ba ne fa.
Zai yiwu mana, da ka haɗa wannan gwamnatin da wancan gwamnatin ne?
Kai ba taurin kai da ka.
Salamu alaikum. Subhanallah. Ado, salamu alaikum. Ado, menene fara haka? Menene fara haka da cire makami?
Wannan ɗan renin wayon da ya sai yana Cewa gwamnati.
akan menene? Akan gwamnati ne na maki wannan abun. Wallahi subhanallahi. Yaushe za mu daina irin wayannan abubuwa, Ado? Yaushe za mu daina? Rike makami, sanda, ba namu ba ne, mu watsar da shi, mu je mu nemi karatu ya fi mana. Baka da labarin irin ci gaban da wannan gwamnati ta kawo cikin jihar Bauchi? Mai girma gwamna ya iba matasa sama da 50,000 wanda za a koya masa ayyukan yi da wanda za a tura su ƙasashen waje su je su yi karatu. Baka da wannan labarin ne, ko kuma baka da labarin mai girma gwamna ya kawo asibitoci wanda za a gina da bohula wanda za a cikin karkarar na? Sannan mai girma gwamna ya je ya nemo mana kamfanin da za mu ringa da kusa a nan jihar Bauchi da auduga da takalma. To don menene da mu riƙe adda? Ko baka da labarin da iba matasa sama da 300,000 a jihar Bauchi wanda za su fito ta ƙarƙashin ofishin ɗan Yesu Bulle, za a koya masa sana'o'i daban-daban iri da kala? Rike adda da sanda ba namu ba ne, don haka mu watsar mu je mu koma makaranta, shine ya fi mana. Asibitin da ake gina garin nan, in ba mu je mun yi karatu ba, ƙarshe wasu ne da a turo su su zo su ci gajiyan wajen mu da garin, wallahi sai dai mu dawo mu san bayan littafi.
In dai haka ne kam komai ya wuce, mutumina. Komai ya wuce, komai ya wuce, komai ya wuce.